Masu sauraron ma daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kundin Ɗan Masani, karatu na 71, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Kada manta, a karatu na baya mun tsaya inda Edad da Dala suka yi tsalle sama. To amma kamar sun makaro, saboda fa motsawar da suka sake yi sanda ma suka ankara tuni yashin ya koma jajawur. Dunƙulen wuta ya fito daga ƙarƙashin ƙasa. Ya rufe gabaki ɗaya yashin, yashin ya ɗauki zafi ya koma jajawur. Gashi dai inda suka kalla babu inda suke hango ƙarshen wutar, balantana ma su yi tunanin bari mai tsalle can. Sama da rabin fata Edad ta ƙone, za ma ka iya cewa kusan ƙurmus. To amma kuma kafin ma ya fitar da ihu daga bakinsa, fatar tasa ta fara warkewa, tana dawowa daidai. An wanke ka da wutar babban dragon, ka samu ƙara resistance guda 10. Yadda da rufe bakinsa. Tabbas wannan fasaha tasa ta body resistance tana daga abu mafi ƙarfi da yanzu yake da shi. Kai da ma za a tambaye shi ya zaɓa tsakaninta da fasaharsa ta yanzu da ya zaɓa ta Lightning Ancestor, tabbas ita zai zaɓa. Dalili ko shine ita ba ma ya buƙatar wani life energy, baya buƙatar wasu abubuwa na musamman. Saɓanin watan da in ya kirawo ta sai ya yi asarar life energy mai yawa, gashi kuma tana da adadi. Wannan ku kusan dindindin tana nan. Ta ya za ka haɗa? Buɗe spiritual sense ɗin sai saboda ya hango daga ina abokin faɗan nasa yake. To amma kuma bai hango komai ba. Kamar kawai wannan wutar da ta fito kawai kamar irin girgizar ƙasa ce wadda kawai da kan kanta take faruwa, babu wani wanda yake sata. A ɓangaren Dallas ya samu dama ya rufe kansa da wata 'yar siririyar walƙiya wacce take ta samar masa da kamar irin kariyan nan, wani irin bango haka ta walƙiya ko ina da ina. A zahiri wani abu da Edad ya gani Dallas ya yi da walƙiya bai ma yi ƙonewar da shi ya ba. Duk da yake Edad yana sane ya yi wa Dallas kwaba, ya fara ba shi dama ya fara tserewa tun da shi ya san yana da kariya ta body resistance. Amma kuma dai duk da haka ba daban Dallas ya yi wannan dabara ya samar da wannan 'yar siririyar walƙiya ta kariya ba da ya rufe jikinsa, da sai ya sha mamaki. Sai kawai Edad ya ɗan ji ɗan kishi a ransa. Ta ya ba zai ji kishi ba? Shi fa ne fa ainihin asalin walƙiyan nan fa, shi ya kamata a ce yana amfani da ita. Amma kawai Immortal Dice ta haɗa shi da wata fasaha wai ita Thunderbird. Dama dai tun dai da daidai kawai dai aka ce wai a kyauta za a amfani da ita, shi ya san dole kawai al'amari ne wanda gashi gashi ga kuma abin da ya faru. To amma dai babu yadda ya iya, amma zage-zage da Immortal Dice ba da masa da abin zati ba. Shi kansa Dallas a nasa ɓangaren yana da wani irin kallo da yake yi wa Edad, sannan kuma idanuwansa suna kallon wannan sahara da wani irin kallo. Ha, bayan ɗan lokaci dai buɗe baki ya ce, tabbas wannan kwantiragi taka ta cancanci farashinta. Hasali ma ta yi araha da yawa. Yana magana yana nuna wannan zirin walƙiya, ɗan siriri ne fari haka da ɗan tartsatsin walƙiya kamar riga wanda ya rufe shi. Idan da kamar ba zai tambaya ba tunda ya ji abin kamar tsokana. To amma dai yanke shawara ya ce, a fasaha ce ka samu bayan ka shiga awakening daga classification ɗin ko kuma acquired skill ne wanda ka samu. Dallas murmushi sannan cikin farin ciki, kai ka ce ba a cikin yanayi suke ba na fafatawa, ya buɗe baki ce, fasaha ce daga classification. Abin da ake kiranta shine positive shield. Za ta iya ture zafi kusan kowane iri, zafi na wuta, zafi na narkakken dutse irin wanda kake amfani da shi, zafi na tiriri da ma dai sauran zafi.
Edad ya haɗe gira. Kusan Immortal Dice tana da wasu irin halaye wajen bayar da fasaha. Ya tabbatar idan da shi aka ba wa wannan kwantiragi ya biyo wannan layi, da zai yi wahala ya samu wannan fasaha. Kusan gashi da duk kwantiragi ɗaya mutane suke karɓa, amma kowa fasaharsa daban. Shi sa Edad ya fara tunanin girman wannan tafki da ake kira da Skill C. Yanayin fasahohin da suke ciki, yana tunanin cewa babu wanda ya isa ya san adadinsu in ba ita Immortal Dice ɗin ba. Yanzu dai ga wannan fasahar nan, ainihi kwantiragin daga wajensa take, to amma shi ma bai san da ita ba sai yanzu. Wanda hakan yake nufi hatta manya-manya wanda suka fara samar da kwantiragin nan daga waɗannan gidaje, su ma ba san fasahin da mabiyan suke da su ba. Yana ne ya tambayi Dallas ya gaya masa yaya gidajen suke shawo kan wannan matsala, to amma wannan batu ne na daga baya za su iya tattauna. Yanzu dai su mai da hankali kan wannan fafata. Duk da yake akwai tambaya ɗaya da yake so, tana iya kare ka daga ƙanƙara? A'a, Dallas ya girgiza kai. Wannan shine kawai takaitawa wannan fasaha ta Positive Shield. Zan iya, inda ina amfani da ita, karɓar rauni sama da ma yadda ya kamata daga hare-hare na walƙiya. Idan za ka wani rauni 10 da hari na walƙiya, ni za ka iya mun 15. Shi ne wannan kawai matsalarta. To amma kuma hakan kawai yana nufin kenan idan nan Dallas ya rufe bakinsa, bai kai ga ƙarasawa ba. Saboda me? Iskar da take kewayensu ta ƙara ɗaukar zafi. Zafin ma kuma ba kaɗan ba. Kafin ka ce mai wannan tsananin zafin ya sa dukkanin yashin da yake Sahara ya fara juyawa yana kanannaɗewa. Kai ka ce irin wannan dorinar yashin ce ta Sahara take tasowa. Kafin ka ce mai wannan feshin yashin ma ya rufe ko'ina. Can a sama suka yi tsalle suka dira a daidai kan iyakar inda wutar ta ɗauke, ba ma sa son su taka inda da wutar ta bayyana, saboda dai tsananin zafi da yashin dole har yanzu yake da shi. Kafin ka ce mai wannan sun tsere ta ɗaya ɓangaren inda babu guguwa sosai. Akwai matuƙar yiwuwar idan suka tsaya a cikin wannan guguwa ta yashi ba ma za su ga komai ba. Kai, hakan ma fa ba daban fasahar Tier 2 da Edad yake da ita ta spiritual sense ba. Da a daidai wannan lokaci wannan guguwar ta yashi ma da take tasowa ta isa ta sa su ma rasa ma inda suke, ko kuma ma su ma faɗi su mutu, yashi ya cika bakinsu da hancinsu da ko'ina. Tsaya! Edad ya finciko Dallas baya yayin da suke gudu ba ma tare da sun sani ba sun ƙaraso wani tafki. Tafki ne mai cike da taɓo da kuma ɗan ruwa a gabansu, amma kana gani kai ka san ruwan nan akwai matsala. Yaya kawai za a samu tafki da ruwa da taɓo a tsakiyar Sahara? Ai dukkanin wani wanda ya cancanci ya zama ma'aboci ya san cewa akwai matsala. Kuma ba wannan ba ne ba kaɗai. Kwatsam sai ɗaruruwan mutum-mutumi na dutse suka fara leƙo kayukansu daga cikin wannan ɗan taɓo da tafkin. Da Edad da Dallas sassan sun zo wajen. Idan muka ɗan matsa gefe kuma muka faɗa ɓangaren halittar da ake kira da Dragon Killer. Halittar da Tyrant ya ƙirƙiro ba don komai ba sai don ya ga bayan wannan saurayi mai jan gashi da ake kira da Edad da abokin tafiyarsa ɗan doki. Duk da yake cewa Dragon Killer bai karɓi wasu bayanai akan fasahohi da abin farautarsa yake da su ba, wanda yake za ka iya cewa al'amura ne wanda aka taƙaita Immortal Dice ba ta yadda hakan ya faru ba. Duk da yake Immortal Dice ta ba wa kowane dungeon dama ya ƙirƙiro dukkanin wasu munanan halittu na aljanun dabbobi na alatsi na uwan mai ƙarya da yake so. To amma kuma Immortal Dice akwai ƙa'ida da ta sa musu. Su dungeons ba a yadda su bayyana wa halittunsu Fasahohin mutane mabota izza Conquerors da suka shiga cikin dungeon ɗin ba. Wataƙila wata hanya ce da Immortal Dice take amfani da ita wajen daidaito. Aƙalla kada ƙarfin waɗannan halittu ya zo ya yawa. To amma kuma kusan za ka iya cewa wannan ba wata dama ba ce mai yawa, ba wani taimako ba ne ba da Immortal Dice ɗin ta yi wa mutane. Domin dai dukkanin waɗannan halittu da za a halicce suna da ƙwaƙwalwa, suna tunani, kuma suna da hanyoyin da za su gano fasahohi. Kusan idan ka ɗauki Dragon Killer, yana da tunani na kusan mutane masu kaifin basira. Ko da ba mutane masu kaifin basira ba dai, aƙalla dai mutane. Daɗin daɗawa kuma ya fito ne daga cikin jinsin dragon, wanda hakan zai ƙara masa ƙarfi na kaifin basira. Ba ma wannan ba ma, yana ma iya sarrafa ragowar aljanun dabbobi waɗanda ba su kai shi ƙarfi ba ta hanyar amfani da Dragon Magic. Matsayinsa kuma na jinsin dragon da ya fito daga cikin jinsin Blue Wyvern, wanda kuma jinsi ne na halittu na dragons, dragons ɗin turɓaya. Yana iya amfani da wannan jinsi nasa ya samar da adadi na halittu na mutum-mutumi na dutse, wanda su kansu za su iya yin aman wuta kamar kowane dragon. Idan ma kuma sawa da zai siya aman wuta zai sa ba zai iya samar da su masu yawa ba, to ai shi kansa zai iya yin aman wuta, duk da yake kuma ya fito ne daga jinsin dragons na turɓaya. Ba don komai ba saboda dragon magic da yake da shi. Abu ne sanannen dragon magic in dai akwai shi to sai an samu alaƙa da wuta. Daɗin daɗawa, jinsi na Blue Wyvern suna daga cikin dragons masu ƙullata, nufaƙa, kaifin zuciya da kuma tsananin ƙarfi na iya farauta. Zarar suka ga abin farauta suka kira shi da abin farauta, to abin farautan nan ba zai iya tserewa ba. An yi rubututtuka da yawa lokacin Blue Wyvern da jinsi na dragon da suka fitini duniya. Rubututtuka wanda suke cewa idan Blue Wyvern ya sa ransa ya ƙallafa cewa kai abin farautarsa ne, to zai iya ci gaba da bibiyarka sama da shekara 100 yana kautan ɓauna, ya ƙi cin komai, ya ƙi shan ruwa, ya ƙi haɗiye iska. Dole dole sai kai zai ci, kuma sai ya kama ka. Akwai tarihi kala-kala da Blue Wyvern suka cinye sarakuna a faɗin duniya, tun daga kan iyaka zuwa kan outer region zuwa ciki. Za ka iya cewa in dai Blue Wyvern, ba ma lalle Dragon Killer ba, suka kalle ka, to magana ta ƙare. Daidai wannan lokaci wannan halitta ta Blue Wyvern mai suna Dragon Killer tana ɗan kishingiɗe. Kishingiɗa ce irin ta sarakuna. Kai kana gani ba za ka ce dabba ba ce, ko da yake a cikin dabbobin ma akwai manya. Ta kishingiɗa, ta yi banza da ranta, kai ka ce wata babbar sarauniya ce tana nazarin abin farautarta. Wannan mai jan gashi yana amfani da mutum-mutumi wanda yake ƙara masa sauri. Shi kuma wancan dokin, ƙaramar halittar doki a babban za da bata isa ni sakace ba, yana amfani da walƙiya. Shi kuma mai jan gashin ina kyautata zaton ko ma wace fasaha yake amfani da ita, ya iya jiyo dunƙulen wutata yayin da take sama da nisan kilomita 1. Akwai yiwuwar shi ne shugaban tafiya. Idan na kai masa hari, dokin zai yi ƙoƙarin kare shi. Idan kuma na kai wa dokin hari, shi kuma zai ƙoƙarin kare dokin. Haha, ta haka zai bayyana min kansa na ɗauke shi. Shugaban in ka ɗauke kansa, ragowar rundunar komai girman ta tarwatsewa za ta yi. Kafin ka ce mai wannan babban dragon Blue Wyvern, Dragon Killer, Ya gama kassara fasahohin su Edet. Kafin ka ce mai wannan, sai yanke shawara duk da haka ba za a rasa wasu 'yan ƙananan ƙananan ɓoyayyun fasahohi ba da su Edet suke da su, wanda har suka sa sai an turo shi, halitta mai daraja kamar sa, sai an turo ta ta zo ta wannan aiki. Ya san cewa da a ce ba na musamman ba ne su, da shugabansa mamallakin wannan dungeon gabaki ɗaya Tyrant ba zai ɓata lokacin turo shi ba. Saboda haka sai fara samar da mutum-mutumi na dutse. Idan muka matsa gefe kuma inda Edet yake a daidai wannan lokaci, waɗannan halittu na mutum-mutumi na dutse da suke leƙowa ta ƙarƙashin wannan tafki sun fara canjawa. Girman jikinsu yana sake kumbura, sannan kuma wata irin riga ta siliki ta fara fito masa, amma fa shi kansa fa siliken fa na dutse ne. Edet bai san me yasa ba, amma sai suka fara tuna masa da Kalgon. Yana daga cikin mutane masu sarrafa turɓaya mafi ƙarfi da ya haɗu da su, kuma shi ma yana amfani da ire-iren wannan abubuwa na kariya. Sai dai kuma Edet yana ji a jikinsa kowane ɗaya daga cikin waɗannan mutum-mutumi na dutse zai iya kashe Kalgon 100 cikin kwanciyar hankali. Saboda haka nan da nan Edet ya ɗan ja da baya kimanin taku biyu uku, yayin da shi ma Dallas yake gefensa. Waɗannan mutum-mutumi fuskokinsu babu wani alamu na murmushi ko dariya, fuskokin ma kamar ma a shafe suke, ga dai ɗan alamu na ɗan yankan ido da ɗan shatin hanci. Amma kuma shi dai Edet ba ma ya jin ma ya ma ga wani baki, kamar ba ma sa buƙatar cin abinci, saboda haka ba a yi musu baki ba, ko kuma dai mantawa akai, babu wanda ya sani. Edet ya amfani da fasaha ta status key ya ga ƙarfinsu. Greater Golem, jinsin halitta ta matattu ta turɓaya wadda ake kira da Earth Golem, mataki secondary awakening, mataki na 8. Lesser Golem, jinsin Earth Golem, halitta ta matattu, mataki na level 7 na secondary awakening. Greater Golem, jinsin Earth Golem, halitta ta matattu, matakin level 5 secondary awakening. Nan da nan sai da ya fuskanci cewa gabaki ɗayansu wannan su ne mafi girman fasaha a ciki. Da dama daga cikin ragowar duk ma suna cikin halittu na Lesser Golem, kuma a primary awakening suke. Waɗannan halittu na Greater Golem su ne suke jagorantar su. Saboda haka Edet sai ya fuskanci cewa in ma akwai wata matsala, to bata wuce matsalar yawa ba. Sun ninninka su yawa, tunda aƙalla yanzu yana lissafin golem sama da 200 a nasa ɓangaren ma kenan. Amma banda aka ƙarfin su bai ma kai inda ma Edet zai ɗaya gira ba. Shi kansa yanzu kaf kusan fasahansa babu wacce bata kai ƙololuwar tertiary awakening ba, in ba psychomancy ba da yake jira ya ga yaushe zai ƙara mata ƙarfi ya zaɓi fasaha. Ta yaya waɗannan 'yan tatsitsan secondary awakening ɗin za su tsaya suna ja masa rai? Nan da nan ya fara lissafin sakar life energy ɗinsa ya fara fitowa. Shi ma Dallas a nasa ɓangaren ba wai tsayawa yayi ba, tuni ya fara sakin life energy ɗinsa, yana tattaro ƙarfinsa zuwa dunƙulen hannunsa, sannan kuma yana sassaita ƙawanyoyi na walƙiya da yanayin yadda zai amfani da su. Edet shi kuwa lissafi yake a natse cikin farin ciki, yana ma ɗan ƙiyastawa ne wai ma narkakken dutse ya kamata a yi amfani da shi, ko kuma daskararriyar ƙanƙara, ko kuma a yi amfani da sinadari na dragon essence a samar da takobi a sassare su. To amma bayan ɗan lissafi sai Edet ya gano cewa idan ya ba wa waɗannan halittu na mutuwa dama, halittu ne waɗanda dama na dutse ne, sake dawo da jikinsu za su. Saboda haka dole yana buƙatar amfani da tsananin sauri, sauri wanda yake Zai gama da su fatta ɗaya kafin masu ma an kada da ma menene ya kashe su. Mu haɗu a karatu na gaba.